Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kashin Shettima mataimakin shugaban ƙasa ne na tarayyar Najeriya, kuma kujerarsa babu wani maganan jam'iyyar siyasa.
Ba ɓaraka, a haɗe muke jam'iyyar APC.
Wa'annan maganganun da kake faɗa ai abin dariya ne, yaro ya tsinci haƙori, amma idan kaga kare yana shinshina takalmi ɗauka zai yi.
Mai girma gwamna, dan Allah dan annaba a cire mana shi iji ibi mai gidansa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan yadda ake tunkarar shekarar 2027, musamman ma kan batun makomar ƙasa da yanzu haka jam'iyyu daban-daban ke ƙara shiri domin tunkarar jam'iyyar APC. Yanzu haka dai bayan bullar jam'iyyar haɗaka ta ADC, akwai kuma ƙungiyoyi da dama da ke ƙoƙarin haskawa al'umma inda aka dosa. Ƙungiyoyin dai da mafiya yawan su ke ikirarin nema a ƙasar mafita, musamman mata fuskar tattalin arziki da tsaro da sauran samun salamar rayuwa, na ci gaba da bullowa. Ko a wannan rana ma dai an je wata ƙungiya mai suna Coalition for Change da ke ƙoƙarin nemo nagartattu tare da sanya su a gaba a kowane mataki. Har ma yayin taron da ƙungiyar ta gabatar aka jiyo shugabanta Honorable Nasir Hassan Koguna na jawabi.
Wannan zaure da muka kirkira shine mu zakulo mutane na gari. Mun gaji da ɗauki ɗoran nan da ake mana. Sai ka ga a cikin al'umma da mutum na gari ko mutane na gari, me zai hana su al'umman nan su sa wannan mutumin a gaba, a fito a mara wannan mutumin baya? Amma ya kasance yanzu wai sai kana da kuɗi. Ba kuɗi bane ba al'amarin na yanzu. Waye zai ƙaunace ku, wanda za ku tura zai waiwayo ku, ya ji kanku, kuna cikin matsala ya zo ya taimaka a fita daga cikin wannan kangi. Amma ba wanda za a tura mota ba in ta tashi ya buɗe ku da kura ba, ba za ku ƙara ganin shi ba sai zaɓe ya zo ba. Ƙoƙarin da muke shine al'umma su duba cikinsu wa suke so a zaɓa, waye suka tabbatar mutum ne na gari, waye ne kowa zai masa shaida mutum ne na gari. To ire-iren irin wannan muke so al'umma a ko ina suke su zazzakulo wannan mutane, yanda za mu yi gangami in mun tabbatar da aƙidar mutum, mun san cewa mutum ne mai tausayawa talakawa, mutum ne mai jin kan talakawa, mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda in yayi gaba zai waiwayo ku, zai duk abin da ya dace. Ire-iren wannan muke so jama'a a fito da su mu sa a gaba.
Kammala jawabin Honorable Nasiru Koguna ke da wuya, sai shi ma Alhaji Sunusi Mai Kuɗi yayi nasa jawabin.
Mun yarda cewa akwai matsala, mun yarda kuma wajibi mu tashi mu bada gudunmawa wajen neman gyara. To wurin neman gyaran nan kashi biyu ne. Na farko, mu'amalat, harkokin rayuwarmu da gida da makwabtaka da unguwa da gari da masallaci da wurin sana'o'i, duk mu kiyaye abin da Allah zai fushi da mu. Na biyu shine wannan mutumin da aka zaɓe shi da niyyar ya gyara Najeriya ya fito da ajandar da ba ita aka sani ba. Yanzu ma kenan da yake da zaɓe guda ɗaya yana mana haka, idan ya sake ci kuma ya za a yi? Yanzu yana so a zaɓe shi a 2027 yana yi mana haka ko? To idan ya ci bai neman wani zaɓe, kuma 'yan majalisa da za su taka masa birki suna ina? Suna hamatansa ko? Kuma akwai wanda ake jira ya gaji Ganduje ya zama shugaban APC, tsohon gwamnan Nasarawa Tanko Almakura, ya fito a Facebook ya ba mu sako cewa shi mai biyayya ne ga jam'iyya. Idan shugaban ƙasa ya ce masa duk safiya ya zo share tebursa koma gida, shi zai yi wannan. A yanzu idan za a ba shi fatiya ma ko za ta sake.
Honorable Sunusi Mai Kuɗi kenan daga ƙungiyar samar da shugaba na gari a Najeriya, kuma da haka za mu dawo siyasar Kano, inda wata sabuwa ake ganin na shirin bullowa. Biyo bayan ziyarar ta'aziyya da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shatima ya zo nan Kano domin yi. Ziyara ce dai da rahotanni suka tabbatar da ba a hangi ko da mutum ɗaya na jam'iyyar APC ya je taransa ba, illa dai gwamnan Kano da aka hange shi tare da rakiyar mukarraban gwamnan sun je domin dai taron mataimakin shugaban ƙasar. Wasu dai na cewa da wata a ƙasa, musamman da ake ganin jihar Kamar Kano da ke da mataimakin shugaban majalisar dattawa da sauran masu mukamai, amma babu koda mutum guda ko kuma wakili, wanda wasu ke alakanta hakan da yadda ake zargin dangantaka ta yi tsami tsakanin wasu jigajigan jam'iyyar APC. Wannan dai ta sanya mun tuntuɓi sakataren jam'iyyar ta APC Kano, Honorable Ibrahim Zakar Sarina, ko ya aka haihu a ragaya?
Kashin Shettima mataimakin shugaban ƙasa ne na tarayyar Najeriya, kuma kujerarsa babu wani maganan jam'iyyar siyasa. Kuma dama ka'ida shine duk lokacin da zaka zo jiha dole kai wa gwamnan wannan jihar ko dan wace jam'iyya ne dole ka abin. Sannan kuma fa ka kumanta ya zo ne fa ta'aziyya ta maganan mutuwa, ba maganan taro ne na siyasa ba. Kuma ko taron siyasa za a yi a matsayin gwamna na wannan jihar dole sai an sanar da shi. Sannan kuma idan kun duba za ku ga shi kansa ya ba da notice din a makare, ko shi gwamna din in kun duba yadda ya tare shi, ai abu ne kawai ya tafi da kawai cabinet din da ya iya samu suka je suka taro shi.
Ana ganin kamar jiha kamar Kano misali, wadda take da mataimakin shugaban majalisar dattijai da tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da dai sauran jigajigai da DG na jam'iyya duk da ake ganin ana da su misali, dukkaninsu ba a ga fuskar koda mutum guda ba. Anya hakan wataƙila wasu ba ta aje ayar tambaya ba.
A wallahi ba wani abu, in ma sun ajiye kawai ko sun ɓata kansu lokaci, amma ina tabbatar muku babu wani abu. Mutum ban ga dalilin da zai to gaisuwa sai ya yi entourage na kaman ya to kamfen ɗin siyasa, shikenan ya to da national chairman, ya to da mataimakin shugaban majalisar dattijai, su baro abin nan ɗinsu bayan su sun je har Saudi Arabia ɗin, sun je da su aka binne gawar. Ya zo ya yi dan Allah, Allah Ubangiji Allah ya bashi lada, ya koma lafiya, kuma abin da muke so kenan. Bayan ya koma ma masa bangajiya cewa mun gode karrama mu da yayi.
Wasu na Ne ranka daɗe da kamar wataƙila ko abin da ya faru a jihar Gombe ne ko saukar shi kansa tsohon shugaban jam'iyyar Dr.
da duk da suka zo.
Abdullahi Umar Ganduje.
Kai ba shi da wata alaka, na tabbatar maka.
Honorable Ibrahim Zakari Sarina kenan, sakataren jam'iyyar APC Kano, kuma wala Allah babu mamaki duba da yadda Shehu Plana Dakata ya shigo da wani martani ga guda cikin ahalin jam'iyyar ta APC.
Magaji Indabawa, ka ba wa al'ummar jihar Kano mamaki. Wa'annan maganganun da kake faɗa ai abin dariya ne, yaro ya tsinci haƙori, amma idan kaga kare yana shinshina takalmi ɗauka zai yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wa'annan maganganun da kake gara ka tattara kayan karankace kaf ka koma duk inda za ka koma. Yanzu wannan sabuwar jam'iyyar da kake ganin ana haɗaka, tsohon kaza tsohon kaza, ai su suka lalata Najeriya. Kai fa a wannan shekara 8 da Ganduje yayi lokacin jam'iyyar APC kana da mukami, yanzu haka a ofishin Barau I Jibrin Maliya LSA ne kai. Ya kamata muna ba da shawara tunda irin wannan abubuwa kake, da Allah zai taimake mu ka haɗa kayanka ka bar jam'iyyar nan, billahi azimu da yafi, domin kai ka amfana ne baka amfanar da kowa komai ba. Ko a gidanku yanzu in za a fito a yi zaɓe wallahi ba za ka iya ci ba. Kuma duk wanda zai taimaki APC tun daga kan mazaɓarsa, local government ɗinsa, akwatinsa zai iya ci, amma ko a gidanku aka sa akwati ba tabbas in za ka iya ci. Shi isa muke roƙonka dan Allah dan Annabi da idan fita za ka yi ka gaggauta fita daga cikin wannan jam'iyya ta mai albarka. Kuma muna kira ga ɗan sarki jikan sarki da duk wani mai ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na jihar Kano da ya gaya wa Barau Jibrin Maliya a janye wannan takarda ta mukami da aka bawa Magaji Ya'u Indabawa domin ba ta da amfani.
Sai dai kuma Shehu Plana Dakata na wannan batu ne lokacin da mukarraban gwamnatin Kano ke cewa gwamnan na saukewa al'umma kabakin alkhairi, kamar yadda SA Gamboliya Jain ke faɗi, musamman kan batun kaddamar da rabon takin zamani da gwamnan yayi a karamar hukumar Madobi.
Musamman jiya mai girma gwamnan jihar Kano ya raba transformer guda 500 domin sauƙaƙawa mutane wahalhalun wutar lantarki. Haka mai girma gwamnan jihar Kano a jiya ya ƙayyade kuɗin taki wanda al'ummar jihar Kano za su amfana da wannan taki akan naira 20,000 20,000 kowanne. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano musamman mutanenmu na karkara masu aikin gona sun ce a gode maka. Haka muna gode wa mai girma gwamna wannan aikace-aikace na gyaran gari, musamman manyan tituna da ake guda 27 da ake, muna yaba maka girma gwamnan jihar Kano. Ina mutanen Bagwai da Shanono, ko ga ɗanku Ahmed Musa wanda yake da kara da kawaici, lokaci yayi da za a saka alheri da alheri, musamman kwamishina na budget and planning Alhaji Musa Suleiman Shanono, muna roƙonka arziki a taimakawa Ahmed Musa da ciyaman.
Injiniya Bello Gadanya da mai girma Habu Barau na Bagwai, muna nema ku taimakawa Ahmed Musa domin ci gaba da kawo aikace-aikace. Wannan Ahmed Musa zaɓe ne na cikin gurbi, kuma zai kawo sauye-sauye da taimakawa al'umma a yankin Bagwai da Shanono. Ina mutanen Kunci da Tsanyawa, ga na ɗanku wanda ya kawo ci gaba a yankin da ba taɓa samu ba, Alhaji Yusuf Ali Mai Gado, mutum ne mutumin kirki mai son ci gaban tsarin Kwankwasiya. Don haka mutanen Kunci da Tsanya, ku fito kwanku da kwarkwata ranar zaɓen cika gurbin nan a zaɓi Alhaji Yusuf Ali Mai Gado domin tsarin da ike yi na taimakekeniya. Haka mutanen Bagwai da Shanono, ga Alhaji Ahmed Musa.
To amma SA Gamboli ya ja na wannan batu ne lokacin da shugaban ƙungiyar masu fito da amfanin gona na ƙaramar hukumar Rano, Alhaji Alkasim Madaci, ke kira ga masu ruwa da tsaki wajen samar da wadataccen taki ga manoma.
Madadin 'yan kasuwa masu dillancin amfanin gona, muna mika ta'aziyar mu zuwa ga ubanmu gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa rasuwar jagoran 'yan kasuwa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Sannan kuma muna ƙara mika ta'aziyyarmu ga iyayen ƙasa. Dukkan manomi babba da ƙanana ya shiga halin da ba a tunani, amfanin gona ya karere, ga kuma taki ya tsada da ba a tunani, sannan ga maganin fehi, ga tsadar iri, ga kuma rahin motocin noma da ba mu da su, ga shi kuma ba kuɗi a hannun jama'a. Damuwan takawan manomi ta abin da ya noma ne. Da haka muna kira mai girma gwamnan jihar Kano da ma shauran gwamnoni namu na arewa gaba ɗayansu da sanatocinmu da 'yan majalisu, gaskiya su duba Allah da Annabi, su duba wannan al'amura, su nemo mana alfarma wajen shugaban ƙasa don manomanmu su amfana. Musamman muna kira da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, matsayinsa na mataimakin shugaban majalisa, da shugaban majalisar wakilai, su shigar da kokenmu na gaggawa zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, yadda ya shigo da masara da shinkafa da taliya aka shigo da ita ƙasar Najeriya. To haka ma muna roƙonku Allah da Annabi ku karanta mar wannan koken namu na gaggawa akan ya shigo mana taki don amfana wani manoma.
To da yake Alhaji Alkasim Madaci Rano ya kawo gabar rabon taki, hakan ta sanya shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Bunkure, Rabiu Halliru Gurjiya, ke godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Yadda yake ɗawainiya da mu bisa kasancewa ɗan jam'iyyar APC, alhamdulillah muna cewa la ta ke rufi domin kan aje ko ina dukkanin wasu abubuwansa na alkhairi da tashi, to ina haɗuwa da mu 100% a daga kan yalda zuwa kan shugabancin jam'iyya da shauran al'umma namu na yankinmu na ƙaramar Bunkure, ine mana daidai gwargwado bisa yadda ya kamata. Mu ma kuma Allah da muna mai tabbatar masa muna tare da 100%. Yasa nake wannan bayani da in daɗa godiya a gare shi sa yadda yake titiri ga shugabancin jam'iyya da kwamitin mu na dattawa. Alhamdulillah, a ɗan ƙarshe ƙarshen nan kamar yadda aka kawo taki ga nan ya bayyana a ƙaramar hukumar Bunkure fululu, saboda abubuwan da aka kawo na shugabanci. Muke da godiya a madadin jam'iyyar APC da ƙaramar da elders namu baki ɗaya, dukkanin al'umma da suka shiga tsarin amfanin wannan rabon taki, muna godiya a madadin su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba bukatu, dukkanin abin da aka sa a wani alkhairi Allah ya biya maka. Right wannan Kabira Lasar, muna mai tabbatar maka cikin yadda Ubangiji 100% jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar muna tare da kai, ba gudu ba da dawa. Dukkan wani goyon ba da haɗin kai da ake nema da gare mu, alhamdulillah a shirye muke mu ba da wannan gudunmawar mu. Alhamdulillah, kamar da aka sani jam'iyya ita daman aikin ta tallata ɗan takara ko mai mulki. Alhamdulillah, to kullum muna wannan aikin tallata abubuwan alkhairi da ake domin ana yin sa ga lungu da
Ba wai iya Honorable Rabiu Halliru Gurjiya ba, shi ma dai Honorable Salihi Mai Nage cewa yake wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum na amfanar da al'umma.
Jagoran siyasar Kibiyar Rano Local Government, ko ma in ce Kano ta Kudu gaba ɗaya. Wannan dan majalisa ya gwangwaje mu da rabon takin zamani ina ya rabawa shugabanni na local government da na mazaɓa da kuma caucus kwamati da aramomi da dukkanin mutanen da Allah ya tsaga da rabonsu. Mai girma dan majalisa yi mana rabon wannan taki. Dan majalisa, al'ummar da kai wannan rabon taki suna godiya, ba don komai ba ka ba su shi a kan lokaci, a lokacin da za a amfani shi, ba ina wasu 'yan siyasa suke yi ba, sai damuna ta huce sannan su zo su raba shi wadda amfaninsa ya kusa tafiya. Saboda haka mutane suke taima jinjina, suke taimaka fatan alheri, suke cewa su ne ma godiya. Babu shakka mai girma dan majalisa ka cancanci yabo. Duk inda ka zaga za ka ji al'umma magana ka take. Mu dai a nan Kibiyar Local Gamma, duk inda ka zaga magana ake ta Kabir Alasan Rurum na wajen taimakawa al'umma da kawo wa mutane ayyuka na ci gaba da kuma yadda kake jibintar al'amuran al'umma. Ka zama abin alfaharinmu, ka zama abin nuninmu. Duk inda kake muna nan, ba don komai ba saboda yadda kake jibanta al'amuranmu muka gamsu da irin abubuwan da kake yi.
Kalaman na Honorable Salihi Mai Nage na zaman guda da na tsohon shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a mazaɓar Cirin, Honorable Hamza Aliyu Rawi, da shi ma ke boga wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Muna godiya da Right Honorable Kabiru Alasararun, jagoran alkhairi, wanda yake gaskiya ayyuka na alheri na Kabiru, wallahi tallahi sai dai ka faɗi iya abin da zuciyarka ta zo kansa. Aiki na alheri na Kabiru lillahi wa rasulihi na gina ɗan adam da ayyuka a cikin lunguna lungu da saƙo, wallahi ba zai ba. Mu dai a gurinmu mutanen Ranar Bunkure Kibiya ba abin da zamu ce da Kabiru sai godiya. Gashi yanzu ne ya zo ya wadata mu da takin noma daga kan shugabanni na siyasa zuwa manoma zuwa 'yan kasuwa zuwa sauran mutane, kai har na kasassu Kabiru ya ba su taki, mata, matasa, dattawa da dukkan irin nau'in da ka sani a lokar gaman ɗin Bunkure da Ran da Kibiya. Allah ta laba abin da zamu ce da Kabiru sai da godiyar Allah. A yanzu ga aiki nan na hanya daga Kulluwa zuwa Cirin, wallahi ana nan ana aiki babu dare ba rana, titi ake yi kaman a Abuja. Saboda haka babu abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Allah ya saka Kabiru da alkhairi.
Hamza Aliyu Rawi kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Bunkuren da Abba Al'ummar ke cewa su dai kam suna son barka da dawowar shugaban tsaro na Civil Defense wannan yanki.
Mutanen al'umma ƙaramar hukumar Bura sun fito kwansu da ƙwarƙwatarsa suna nuna goyon bayan dawowar wannan shugaban Civil Defense na ƙaramar hukumar Bunkure. Ga tafiyar bawan Allah nan, mutanen ƙaramar hukumar Bunkure sun fito suna cincirindo, sama da mutum guda 5,000 suka shiga cikin Civil Defense nan, suna cewa su in dai ba a kawo musu wannan shugaban Civil Defense mai suna Singam ba, saboda adalcinsa shine suka sa masa suna Singam. Bawan Allah nan su sun ce babu idda za a kai wannan mutumi 'yan ƙaramar hukumar Bunkure su iya haƙura in dai ba wannan mutumin ba. Shi kaɗai ne mutanen ƙaramar hukumar Bunkure kawo shi suka karɓe shi suka yarda da shi. Gida gida in aka yi rasuwa ko mutuwa ko ɗaurin aure ko jaji, gida gida za ka samu bawan Allah nan yana zuwa ina zagawa. Mutane 'yan ƙaramar Bunkure sun yadda, matasa, maza, mata, yara, dattijai, tsofaffi, ƙungiyoyi, ƙungiyar agaji, har zuwa suke kai ma ziyara nuna jaddada mubaya'a na barka da dawowa. Wasu da suke cewa wai ɗan siyasa ne shi wannan bawan Allah, ba wai ɗan siyasa ba ne, kawai soyayya ce ta al'umma ta ƙaramar hukumar Bunkure, kawai mutuntaka ce da kyautatawa da taimakawa mutanen al'umma ƙaramar hukumar Bunkure.
Da kalaman Abba Ali Umar za mu leƙa babin martani da Lamin Sani Dan Hassan ke cewa kifi na ganin ka mai jar koma dangane da wasu kalamai da SA Balaraba Ozil Bunkure.
Kara muke maka irin ta siyasa tsakaninmu da kai, amma kai ka kasa ganewa, kana taɓa muhibba da mutuntaka irin ta ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, wato Baba Mai Gona Ƙofa. Amma tunda abin haka ne tsakaninmu da kai, da kai yanzu babu sulhu kwata-kwata a siyasance. Duk abin da zaka fito ka faɗa, za mu zo mu maida maka da martani daidai da abin da ka faɗa mana. Kuma muna so mu gaya Balaraba Ozil, ga tambaya: me ya haɗa ka da mai gidanka Kabiru Alasarin lokacin da kana shugaban 'yan rediyo na gidansa ya karɓe wannan kujera aka bawa Garbawa Rano? Shin me ya haɗa ka da tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Bunkure, wato Abdulra'uf na Daba Barkun, lokacin da ina ciyaman, bayan ya taimake ka ka dinga zuwa gidajen rediyo kana taɓa muhibbarsa da mutuncinsa? Ka zo ka amsa mana wannan tambayoyi. Idan kuma baka amsa mana ba, mu za mu fito mu yi wa mutane bayani dalla dalla domin mu tabbatar da al'ummar jihar Kano da ma ƙaramar hukumar Bunkure waye kai a siyasance. Kuma muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kujera da aka ɗauka ta SA aka bawa Balaraba Ozil alfarma ce ta Kabiru Alasarin. A yanzu haka fa Kabiru Alasarin ya bar tsarin Kwankwasiya, ina jam'iyyar APC. Saboda haka Balaraba Ozil ina amfani da wannan damar domin ya haifar da fitina a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ƙaramar hukumar Bunkure kafin ya fita. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annaba a cire mana shi iji ibi mai gidansa, a ɗauki irin su Yusuf PA na ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, irin su MD Hafiz Kumar ya darakta kamfen na ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Bunkure, a basu waɗannan kujeru. Mu miƙa saƙon godiya ta musamman ga ɗan majalisar tarayya mai kulta Kura Madobi da Garin Malam, wato Yusuf Umar Dattu Kura, bisa saƙo da ka bayar na kuɗi ta hannun ɗan ƙyadas direba ya ba wa matasa, kuma matasa sun ce a maka godiya.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, wanda fitarsa ke da wuya sai ga Salisu Ado Kwado na cewa yana mamakin yadda wasu ke kalubalantar Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila.
Musamman 'yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kibiya, ku in banda hasada da kushe ba abin da yake zuciyarku. Duk mutumin da zai hasada da bakin ciki da kushe ba zai taɓa ci gaba a rayuwarsa ba. In zai za ku ci gaba da mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila hasada da kushe, sai da ku ta koma baya, shi kuma ina ƙara gaba. Ni wannan abin ina ban mamaki. Kai Aminu mai ɗigo mai naman Kwankwasiya da ka fito kana kalubalanta mai girma sanata, wai sanata lokacin da izo kamfen ya Nuna muku aikace aikacen da zai karamar hukumar Kibiya. To bari in tambaye ka, lokacin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf izo ƙaramar hukumar Kibiya campaign, ai sa ice wannan asibitin namu zai faɗaɗa shi mai da shi babban asibiti. Da haka nake kira da gwamna da ita faɗi wannan alƙawari zo cika mana shi a ƙaramar hukumar Kibiya. Sannan dan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kibiya, ka zo ka je mazaɓarsa ta Fammar ka gani mai iwa al'umma Fammar, bari izo i mana ƙaramar hukumar Kibiya. Da haka nake kira ga Aminu Mai Jigo mai naman Kwankwasiya, hankalinka idawo jikinka, domin mai girma sanata ba sa'an ɗan majalisar jihar ƙaramar hukumar Kibiya ba ne. Ya kamata ka zo mai tafiya in kana shinshine shinshine, domin mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ya riƙe 'yan midiyarsa, ya riƙe 'yan jam'iyyarsa, ya riƙe wani ba 'yan jam'iyyarsa ba. Dan haka ka zo mai tafiya da kai mu a siyasance, domin mu ci gaba muke da buƙata a siyasa. Daga mun ka zo ka nuna mana aikace aikacen da aka yi mana a yankin ƙaramar hukumar Kibiya, ni kuma ka zo zan nuna maka aikin da mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila yi a ƙaramar hukumar Kibiya, da kuma empowerment da idan ga sauke shi a ƙaramar hukumar Kibiya. Da haka ni a siyasa dan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kibiya, ka je ka tambaye, tun zamanin APP muke tare da shi, amma yau gashi a wakilcin mai girma sanata izo i tafiyar ruwa da ni. Da haka ni nake bin bashi dan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Kibiya a siyasance. Da haka ni baka isa maganar siyasa da kai ba, sai ka zama cikakken ɗan siyasa.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga yankin Kano ta Kudu. Daga arewacin Kano kuwa, Dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ya shigo yana yabo ga Sanata Barau Jibrin.
Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa. Mutane suna jita-jita dan mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya sabka dan karan kansa. Ake gani ko za a samu wata matsala a cikin jam'iyyar mu ta APC. To wannan ya kawo mana yanzu za mu ƙara haɗuwa, musamman mu Santoriya ta Arewa. Ga mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, ga Ganduje gandun aiki, daga ina kake aiki, ina za ka aiki. Ga ruwa baba, ko ina akwai ruwa a lokacin da kana mataimakin gwamna. Sannan ga mai girma Abba Bishi, sannan ga mai girma 'yan majalisunmu na tarayya gaba ɗayansu na Santoriya ta Arewa, ga masu girma 'yan majalisun jiha namu na Santoriya ta Arewa, Kano tsakiya ga mai girma Mutari Ishet, sannan ga mai girma Baffa Babba Dan Agundi, ga Lawan Kyankyan, ga Ata minista, ga shauransu na Santoriya ta Arewa. Don haka ba mutu ta matsala. He Santoriya ta Kudu, ga mai girma Honorable Kawu Sumaila, ga mai girma Kabiru Alasan, ga mai girma Alhassan Ado Doguwa, ga Zubair Hanza, da a Santoriya ta Kudu. Saboda haka mu a ɗinke muke, ba ɓaraka, a haɗe muke, jam'iyyar APC.
Da kalaman na Dattijo Sani Garka ɗan Batta za mu je ga hadimin Nura Hussein President, wato Honorable Rabi Abdullahi Ɗanshayi, wanda ke cewa ya yi wani hange a ƙaramar hukumar Fagge.
Kamar yadda muka daɗe muna faɗa wa al'umma tun a baya, idan wani mutum ya zama yana kishin al'umma, to mu a matsayinmu na 'yan kishin ƙasa, ko da ba ma jam'iyya ɗaya tare da shi ko kuma ba mu da wata alaƙa tare da shi, za mu faɗa wa al'umma a zo a sa shi a gaba. Yanzu misali zan maka, idan ka tafi yankin ƙaramar hukumar Fagge, ai kaga ko babu komai yau mutanen Fage suna yi taiwa Honorable Aqibu Sani Fagge na Bayye addu'a ta fatan samun nasara a dukkanin al'amuran da ya sa a gaba. Mai girma Honorable Aqibu Sani Fagge, muna maka addu'a Allah dan alfarmar shugaba Annabi Muhammadu. Allah ga Honorable Aqibu Sani Fagge nan wanda kullum burin sa Allah ya bashi damar da zai taimaki al'umma. Yau kuma mutanen Fage ma sun ji, sun gani, sun yadda, sun gamsu, suna yi maka fatan alkhairi cewar Allah subhanahu wata'ala ya kai mu 2027. Ya zama wajibi ka amsa kiran talakawan karamar hukumar Fagge, ka zo ka nemi dan majalisar tarayya. To zan yi amfani da wannan dama in kira da shi kansa Honorable Aqibu Sani Fagge, wanda duk ya ce yana ƙaunarka, kai ma ka ƙaunace shi. To mutanen Fage sun ce kai ne amsa 2027, don haka kai wa Allah, kai wa ma'aiki, ka zo ka amsa kiransu.
Amma shi Aqibu Sani Fagen dan wani tsari ne? Ina nufin a jam'iyya.
Ba maganar jam'iyya muke ba, maganar mutum muke da maganar cancanta.
Dan kwankwasiyar naku yan bishewa ajiye shi.
A kwankwasiya yake ba a kwankwasiya yake ba, ba abin da ya dame ni. Ni dai na faɗa ma magana muke ta maslahar al'umma, magana muke ta waye zai taimaki al'umma. Idan ka zo ka sa Honorable Aqibu Sani a Fage, ina tabbatar ma duk abin da ka san ana yi wa al'umma na jin daɗin rayuwa, Honorable Aqibu Sani Fagge zai yi shi.
Dan nagartarsa su 'yan ƙaramar hukumar Fagen ba su gano shi ba, wala Allah sai Rabi Dan Shayi da ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Wato kullun ja'in abin da nake faɗa maka, ni ɗan kishin ƙasa ne kuma ɗan kishin al'umma. Duk wanda yake da son al'umma, Rabi'u Abdullahi Dan Shayi, ina tare da shi.
Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, mashawarci ga shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado. A ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, Shehu Guruza ne ke yabo ga wakilin yankin bisa yadda suke hidimtawa al'umma.
Yaba wa 'yan majalisu guda biyu masu albarka, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, Honorable Idris Dankawu. Wannan 'yan tagwayen 'yan majalisu, wannan ayyuka da kuke mana na raya ƙasa da kyautata al'umma da kafa al'umma da gina al'umma, Ubangiji Allah ya riko da hannunku. A Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, mazaɓin nan guda 11 babu wadda bata samu ayyuka biyar bakwai kowace mazaɓa. Mu nan mazaɓin mu ta Dan Maliki, ni da nake magana na san zan lissafa aiki sama da guda 12 wanda duka a wannan tenuwa tasa ya zo ya kwarara mana wannan ayyuka. Ba abin da zamu ce da Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki sai dai mu ce Allah ya riko da hannunka. Honorable Idris Dankawu, Allah ya riko da hannunka. Ya gina al'umma kuma yana kan gina al'umma. A wannan shekara biyun ya gina makaranta a mazaɓa unguwar Rimi, tana nan, ka je ka gani, kai mai hasada ka je ka gani. Honorable Idris Dankawu ya sa sola ta ruwa ga ta nan a sheka layin Alemaka. Honorable Idris Dankawu, ka je ka gani a garin Maidile, tun daga ruwan zar da ya malala sola ta hasken wutar lantarki sai da ta kai titin Sabuwar Gandu. Honorable Idris Dankawu ya fara aiki na gina titi a garin Maidile, gashi nan ka je ka gani, an karce an yi drainage, ko yanzu mota tana bi ba matsala. Da idan damuna ta zo wannan hanyar tsoron binta ake, kowa ya sani. A wannan gabar zan kira ga 'yan uwana 'yan Maidile waɗanda suke surutu ba a gama aiki ba, to aiki yana nan, shine ake kira ongoing project.
Fitar Shehu Guruza ke da wuya sai ga Yunusa Ɗalib na Ibawa wanda ya shigo da yabo ga shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
A madadin al'ummar Na'ibawa Tsigirgirin Makama, mun zo mu yaba Honorable Abdullahi Gali Shitu bisa namijin ƙoƙari da imana wata mata da ta yunkurin tare mana hanya. Mun waye gari kawai ta zo ta gine mana hanya, mun nemi ma meye dalili ko kuma a ina takardunta ko a ina ta samu gurin nan, ba ta mana bayani ba. To nan take Honorable ya samu labari, ya aiko da wakilai ta hannun land officer, ya aiko Honorable Hayatu gurin gawa. Ya Honorable Hayatu gurin gawa ya zo kuma ya yi abin da ya kamata. Bayis shi ma ya zo gurin nan ya gani, bayis ɗin nan hanyarsa ce, kullun yana wuce kuma ya san gurin nan. Duk wanda ya gane ya san cewa gurin nan hanya ce. Saboda haka muna yaba musu, waɗannan mutane gaskiya sun cancanci wakilcin al'umma. Saboda haka muna yaba musu da wakilcin su kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Duk inda ake buƙatar wakilcin al'umma, waɗannan mutane sun kai su wakilci mutane. Muna godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma daɗin da ƙari, tun farko ma da ta zo muka gani foundation, muka ce to waye zai gine mana hanya? Aka ce wata mata ce, wata mata ba a santa ba, aka ce tana nan. Muka nemi ta zo wajen awon mu 3 muna jiran ta ta zo, ba ta zo ba.
Wannan haka yake.
Muka kira dagacin mu shi ma bai zo ba, amma ya turo wakilcin mai unguwa. Matan nan muna jira ta kawo takarda ta nuna mana shaidan nata ne, ko ɗaya ba ta kawo ba. Babu wata takarda, babu alamar shaidan nata ne. Saboda haka al'ummar Na'ibawa yanzu dai muna jin daɗi abin da ciyaman yayi abin da ya kamata.
Yunusa Ɗalib Na'ibawa kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in wanda ya tsaya tsayin daka domin ganin shirin ya zo gare ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.